موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
بارك الله فيك وفينا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما البركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah ta'ala, wanda a cikin ikonsa da kaddartawarsa ya nuna mun wannan dare na Lahadi, inin Asabar, 18, dare na 19 ga watan 10, watan Shawwal, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, a cikin wannan masallaci mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka domin ci gaba karatun Alkur'ani mai girma bayan shuɗewar watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala ayyukan da mun ka aikata na alkhairai a cikin wannan wata Allah ya karɓa, kurakurai kuma Allah ya gafarta muna. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mun yi daidai, ya sa mu cikin waɗanda ya intar da su. Marasa lahiyar mu Allah ya ba su lahiya. Ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmai Allah ya maido muna kwanciyar hankali da zaman lahiya a ƙasashen mu. Abu na farko muna ce da ku barkaku da sallah, Allah ya maimaita mana cikin alkhairi. Na biyu kuma akwai wani ɗan uwa an ramma Malam Bilal ɗazu-ɗazu ya yi rishi na ma'aikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma. Ya ila sitta Shawwal a shekaran jiya, lahiya shi lau, yau ya tashi lahiya lau, kusan azhar jiki ya kiya an ka kai likita, kan a ce bayan azhar ya koma ga Allah. Allah ya gafarta masa, Allah ya shi kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Latifa ne wanda ya ce ƙoƙari, karatu da neman ilimi da tarbiyya, ya mutu akan sunna. Duk wanda ya mutu akan sunnar annabi insha Allah zai haɗu da alkhairi. Allah ya sa ya huta. Lailatul Qadr, duk abun da zai haɗu da mu da abun da za mu haɗuwa da shi cikin rayuwar an sabkar da shi. Daren kaddara, duk abun da za mu yi wannan dare zuwa wani Ramadan duk an sabkar da shi. Kun ga shi an sabkar da tashi mutuwa gabanin layya. Mu da ku an sabkar da abubuwa wanda suna nan a wurin Allah. Allah ya sa abun da an ka sabkar ya zan alkhairi ga rayuwar. Mu shiga cikin gyara, mu gyara rayuwarmu. Bayan mutuwa ba a gyara. Mutuwa wa'azi ce jama'a ga mai hankali. Mu gyara rayuwarmu, mu ɗauki guzuri irin waɗannan wurare da ake karantar da Ƙur'ani da sunna, gaska bari wani ya hidda ka zama wuraren, saboda akwai 'yan farauta masu farautar imani, masu farautar bayin Allah, masu kange bayin Allah daga sauraron Alkur'ani da sunna. Suna nan cikin wanga lokacinmu. Ga kowa ya bari wani mutum ya yi wasa da hankalinka, kowane ko malami ne, dan cikin maluma akwai waɗanda ba su son ana halarta karatun da ba su ce yi ba. Ku saurara da kyau ba, ina gaya muku magana ce dan gaska haɗu da wani da sunan malunta ya hana ka halartar wani darasi na malamin sunna. Gaska yarda, ko ɗan wane ne, gaska taɓa yarda. Zai soma da suna inda kun tsaye kun yi karatun ku da yahi shaidani ne.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kun ga mutum ya yarda da sauraron ire-iren waɗannan mutane. Allah ya jarrabi wagga al'umma da irin waɗannan mutane sun yawaita cikin al'umma, waɗanda ba su da ikhlasi cikin rayuwarsu, waɗanda suke da hasada a rayuwarsu. Duk inda ake karatun sunna tunda ba su ne ba, wallahi suna neman su sa jita-jita da waɗansu abubuwa na ɓata karatun don gakkuje. In ba ku zo ba shi ba yi tsaye ba.
Allah ya wance mu zukatan mu. Duk inda kaga ana karatun sunna, malam je ka zamna, za ka samu guzuri insha Allah. Za ka samu cikin wannan zama rahama da gafarar Ubangiji subhanahu wa. Bal a madadin malumai da almajirai su rinka kiran mutane suna kwaɗaitar da su zuwa shiga makarantu da inda ake karatun sunna, wai yau su ne ke hana mutane. Cikinsu za a samu waɗanda ya su dunan nan suna kange mutane. Allah ya wance mu bukatan. Insha Allah ta'ala, kamar yadda Ramadan inda mun ka tsaya a ƙarshen sura, suratu Annaml, za mu shiga kai tsaye cikin suratul Qasas. Suratul Qasas sura ce makkiya. In an ce makkiya kuma sura ce wadda ta sabka annabi yana Makka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabani ya hijira. Malumai sun kace sura ce wadda ta sabka bayan sabkar suratul Naml da mun da sa da izinin Allah, gabanin sabkar suratu Isra an ka sabkar da suratul Qasas. Ita ce sura ta 48 wurin sabkowar surorin Alqur'ani a tartibi na kun mushafi. Ita ce sura ta 28 idan ka ɗauko daga Fatiha ka gangaro Bakara da ka zo Qasas, ita ce sura ta 28. Sura ce wadda ta ƙunshi abubuwa kamar haka: tana nuna mu'jiza Alqur'ani, kuma tana nuna duk abun da Allah ya kaddarta ma bawa ba wanda ya isa ya hana mu. Tana karantar da mu duk wanda Allah ya shiga lamarinsa to duk duniya su kisa, wallahi sai ya samu alkhairi cikin rayuwarsa. Tana karantar da mu wanda kuma Allah maɗaukacin sarki bai masa sutura ba, bai tallafa mai ba, to ba yadda zai ya samu bunƙasa a cikin rayuwarsa. Sura ce wanda ta ƙunshi ayoyi 88. Muna roƙo Allah ta'ala ya datar da mu, ya sa wannan karatu ya umfane mu duniyanmu da lahirar. Ubangiji ta'ala yana cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم، إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Ubangiji ta'ala yana ba mu labari bayan bismillahir rahmanir rahim, tasin mim, al-huruf al-muqatta'a, wanda jamhurin masu tafsiri sun tafi akan kamar da lamarin sanin ma'anar waɗannan huruf ga Allah ta'ala, saboda cikin Alkur'ani akwai ayoyin da ba wanda ya san ma'anar su in ba Allah ba. Shi ke nuna mu'jizar Qur'ani, wanda duk ƙwarewarka na larabci za ka ji larabcin da baka taɓa jinsa ba. Ba balaraban da ya isa kuma ya irin wannan, ba balaraban da ya isa ya fassara ma'anar haƙiƙa da Allah yake nufi.
Nan Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah yake tilka ay hadhihi ayatul kitab, waɗannan ayoyi ne na littafi al-mubin al-wadih, littafi wanda yake bayyana gaskiya, ya bayyana ma ga hanyar ɓata, wanda yake cike da bayani na alkhairin rayuwar musulmai. To waɗannan ayoyi na alkur'ani ne wanda alkur'ani ke bayyana muna rayuwarmu. Natulu alaika min naba'i Musa, Allah ya ce ma annabi ay nazkur laka, za mu ambata ma labarin Annabinmu Musa alaihi salam wa fir'auna, da kuma labarin wannan kangararren bawanmu bil haqqi, da gaskiya. Kaga ba wanda ya kai Allah faɗin labari. Labari in Allah yana baka shi kamar kana a wurin. Dan shi Qur'ani in kana karatunsa ya zo da labari, in akwai imani a zuciya kamar ga abun kana gani. Dan shi muminan ƙwarai, magabatan ƙwarai, as-salafu salih, as-salafu salih, salaf na gaskiya ba salaf na baki ba, in suna karatun Qur'ani ko ana karanta musu, malam kamar yanzu Qur'ani ce fakka, saboda sun yarda da Allah, sun yarda cewa ba wanda ya kai Allah faɗin gaskiya subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce to muna karanta maka labarin Musa da Fir'auna da gaske dan kai ka isar da shi liqaumin yuminun, ga waɗanda sun kai imani. In ana karanta musu labarin za su ɗauki izina, su ɗauki karatu a ciki. In ana ba da labari na magabata da sun ka shuɗe, in ma miyagu ko nagartattu, akwai abun lura da bawa ake son ka ɗoka. Ba kawai ana ba da labari ne a huce ba, a ka samu abun da ka ɗoka a ciki. Duk annabawa, ba wani annabi daga cikin annaban Allah wanda Allah ya yawaita ambaton sunansa irin yadda Annabi Musa ya samu wannan, saboda ya haɗu da kangararren bawa na Allah ta'ala Fir'aun, ya haɗu da al'umma waɗanda ba su son gaskiya. Allah da kansa subhanahu wa ta'ala ya ce inna fir'auna, tabbat fir'auna ala fil ard, ya yi girman kai a doron ƙasa, takabbara wa tajabbara wa tagha fil ard, ya kai matuƙa wurin girman kai da jiji da kai. Malam fir'auna ya furuta cewa shine Ubangiji. Ba wani mai girman kai a yanzu wanda zai iya furuta haka, amma kana iya gani a TikTok, a duniya al'umma wani zai izgili ga Allah, wai wasar kwaikwayo, mutum ya ce miliyon 60 ko aljanna cikin wasa, shi a wurinsa wasa ya ce wallahi ya zaɓi miliyon 60 akan aljanna. Inda mutane hankali su yi nisa. Akwai wanda za ka iya ce mai dan Allah ya ce ga yama Allah, ana samun su. Amma har yanzu ba mu fara jin wata ƙasa ba a ce ga wani ya hito ƙarara ya ce shi ne Allah. To Fir'auna ya faɗi haka sai da ya tara al'umma, saboda yana ga da'awar Musa tana ta bunƙasa, ya ce ku saurara, ba wani abun bauta gare ku in ba shi ba. A karo na ƙarshe da Allah ya kama shi ya ce in ma Musa yana da Ubangiji to shi ne samansa, tagafil ard. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam a hadisi sahih ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibrin, baya shiga aljanna wanda a zuciyarsa daidai da zarra na girman kai akwai shi. Wani sahabi ya ce ya Rasulullah, ba ni labarin mutum wanda yake son ya sa tuha mai kyau, takalma masu kyau, gida mai kyau, girman kai ne. Annabi ya ce inna Allaha jamil yuhibbul jamal. Wannan ba girman kai ne ba. Allah yana da kyau, yana da tsafta, subhanahu wa ta'ala yana son abu mai kyau, abu mai tsafta. Walakin al-kibr batrul haqq wa gamtun nas. Annabi ya ce girman kai shine tunkuɗa gaskiya, ga gaskiyar ka santa ka danne ka bi son rai da kaskantar da mutane, kana ganin kowa bai isa ba saboda wani abun duniya da Allah ya jarrabe ka. Ana gane girman kai cikin mu'amalar tahiyar bawa, hatta cikin tahiya kana gane tahiyar mai girman kai da maganganunsa. Girman kai musiba ce, rawani ne na wahala. Allah yana kaskantar da masu girman kai. To Allah madaukakin sarki ya ce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inna fir'auna ala fil ard, Fir'auna ya kai matuƙa wurin girman kai a doron ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'an, ya sanya mazamnan Masar, ya sanya su ƙungiya ƙungiya, ya raba kanunsu, wanda Bature ke cewa diviser pour bien régner. Wai ka raba al'ummar ka shine ƙungiyoyi da kuke ga sandika sandika. Gwamnati tana buƙatar sandika su yawa, malam, dan ta'addabi talakawa. Wanga ya ce shi ya buɗe ƙungiyarsa yana yaƙi ne da haƙƙin talakawa, ya yi kowa mugunta akan haƙƙin talaka. Wagga ta hito ta ce tana kare ne haƙƙin iya mata ƙanana, ashe da shi take ci. Wagga ta ce kaza. To gwamnatoci waɗanda suke koyi da Fir'auna, su dama ba su son haɗin kan al'ummar ƙasa, saboda in an haɗa kai to gwamnati ba ta iya yin abun da talaka bai so. Yanzu an ce wata sandika ta hito an danne haƙƙin talaka, gobe akwai yajin aiki, sai ka ga sandika 30 sun hito ke ba su tare da waɗancan. Dama an raba kanunsu. Asalin sandika khawarijanci ne, kauce ma shari'a ne. A dokar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi gwamnati ba a hito na hito da shi sai lokacin da ya kawo kahirci karara kuma musulman na da iko, to lokacin za su bi mataki wanda Allah yake so da annabinsa ya tsara alaihi salatu. Amma ba a yi ma gwamnati tawaye, hankuri da sauraron su ake ma dama ba su yi kira zuwa ga sabon Allah ba. To ‘yan boko kuma sun ka kawo aba aba grève, nous réclamons, wane ne, su ta ƙone ƙone. Duk waɗanda suke aba ka dibe su, malam, son rai. Yau étudiant da yake zagin polis masu kama moto, gobe in ya sa tenue na polis ya yi kowa ta'addanci wurin kama moto. Waɗanda suke karatun lauya suna ganin an take haƙƙin ɗan adam a garinsu, malam, yana zamo magistrat shine na farko oga da cin haƙƙin ɗan al'umma. Malam, son rai ne, son rai shine ke hana mutane su samu alkhairi. Son rai ya yi yawa cikin al'umma. Wanda mutum ya zan jami'in tsaro, to yanzu kamar shi da waɗanda ba su da tenue kamar an raba su ne. In civil ne da ya yi ta zagi, ya za ku bi mutum, ina droit de l'homme, in kun kada shi ya karye, to da ya sa tenue wannan droit ya mance da shi. Ba mantuwa ce ba, son rai ne. To inda kowa zai yi amfani ya bi gaskiya, da duniyar nan ta zamna lafiya. Ubangiji ta'ala ya ce inna fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya waɗannan mazamnin wannan gari na Misra ƙungiya ƙungiya, yastad'ifu ta'ifatan minhum, yakan raunar da waɗansu daga cikinsu, sai a walakantar da waɗansu daga cikin jama'a, a ɗaukaka waɗansu, majorité da opposition. Dama tsari ne na Yahudu da Nasara. A ce waɗanda 'yan tawaye ne, waɗanda su ne ke da mulki, kaga waɗanda kake bayan gwamnati ko baka da gaskiya to za a baka, wanda kuma baya bayan gwamnati komi gaskiyarsa to shi ɗan adawa ne. Wannan yana hana jagoranci ya bunƙasa. Duk lokacin da jagorori ko magidanta suke kallon waɗansu da ke ƙarƙashinsu a matsayinsu na 'yan adawa, to ba su iya ɗaukar maganarsu ta gaskiya balle su yi amfani su gyara. To haka Fir'auna ya gudanar da mulkinsa. Izina ne waɗannan ayoyi ga shugabanni. Ita gaskiya karɓar ta ake ga bakin kowane mutum, ko maƙiyinka ne, in abun da yake faɗa hakan shine mafita ga al'umma to a ɗauka. To dibo yau duk duniya ba wanda ya isa ya kawo tsari ga gwamnatoci ya ce ni gani na kaza, in an yi kaza za a isa cikin waɗanda matsaloli da kaza da kaza, a ɗauke sa da wahala. Balle in mutum yana ɓangaren 'yan adawa, su ke cewa 'yan adawa. Duk 'yan ƙasa ake, ɗan ƙasa kuma yana da hurumi, yana da alfarma ya zamna a ƙasarsa. To haka Fir'auna ya yi ma waɗannan bayin Allah, ya raba su ƙungiya ƙungiya, yakan raunana waɗansu daga cikinsu, yuzabbihu abna'ahum, yakan kashe ɗiyansu maza. Malumai sun kawo bayanai masu dama akan menene ya sha Fir'auna zuwa ga Kashe iya maza. Waɗansu ka ce gudun yake yi a gaba ga a samu wani gwarzo wanda zai hambare mulkinsa. Ka san shugaba, ko wani shugaba gudun yake kawai manda ga ta ƙare. To su Fir'auna ba su da manda, manda su a hannun Allah take. Su ba su da, babu wanda ma ya isa, ba a baka dama balle ka nuna wai kana buƙatar kujera. Duk fadawar an tsoratar da su, ga an raba kanu, ba a bari kun shawara da an ganka ku da to kai anniya da wani munafikin ka ne bai son ka, kai ma in an gance to wani munafikin ka ne. Har yanzu cikin ma'aikatan ne haka, director director, PDG PDG, haka suke ma manevrorin su. Mutum na da vigil, akwai wani vigil wanda kanshi ya dan waye, ya san haƙoƙinsu, sai a tsoratar da waɗanda ba su san haƙƙinsu ba, ce wani mugu ne, ku bar sauraron shi fa, dan ga kanunsu su waye. Shi mai gaskiya kullum ana cewa ku bar saurare ha, ku bari ma waɗannan ƴan ta'adda ne, waɗannan ba su son zaman lahiya, dan ga kanunku su waye. Haka Fir'auna yayi, babu wani mai sa ma a rai ko a muhalki kai muhalki zaka hamfarar da Fir'auna sai ka tashi ka nemi gafara, kana tsoro ga ashe Fir'auna ya gane muhalcin, kashewa ne kawai, shi kaɗai ke magana. Sai firayim minista ɗinsa.
إنه كان عاليا من المسرفين.
Kaga Fir'auna ya kasance cikin masu girman kai, maɓannata, ba wanda ya ɓanna Fir'auna malam. A kashe jariri sabon aihuwa, ba tausayi ba imani. Sai ya ce to shi yanzu mahita, tunda a hangensa waɗanda duk sun ka girma warinsa da waɗanda ya tsoha da waɗanda sun ka tsohe shi, ya ga tsoro a idanunsu, ba wanda ke iya ma shawara da wani, wai kuna ganin mu ƙyale Fir'auna ya ta gallaza mu, to yanzu gudun gobe ya ce shi tunaninsa dawwama ta yi. Malumai sun kace a fara amsar aihuwa wanda Bature ke ce ma maternity, Fir'auna ya kirkiro ta. Duk wata mace mai ciki a yi awanta, awo kenan. In mace tana da juna biyu, in ba ta yi awo ba, a yi ta barazana, a yi ta kuka, ina ci sai da ta kuka aihuwa su dubu awo walla ha. Wataƙila likitan nan da ke barazanar da an ka aihe ta, mamata ba ta ma ga likita ba. Mace na iya aihuwa ba ta yi awo ba fa, kuma ba mu nan ga ce ga a yi awo ba, mu ba ‘yan tawaye ne ba, amma in ba ta zo ta yi awo, to in ba ta da kuɗin awo tana zuwa larama. Wai yanzu likita sai za ka zo likita ka kusa mutuwa, a yi ta zagin ka, kana ina sai ciwo ya ci ko ku zo ku ta damu abinda ka kusa mutuwa, kuma in ka zo tun da ƙarfin ka ba a kula da kai. To wai ni kuke so mu yi? In ka zo da ƙarfin ka ba a kula da kai. Kuma na biyu ba ma zancen kulawa ba, kuɗin ne baka da kuɗi. Yanzu haka kawai akwai likita ɗaya Nijar da mutum zai zo haka kawai mai zai. Wanda gwamnati Allah ya ƙara mata albarka, sun yi ɗan ƙoƙari ko ƙoƙari ma sun kai, Allah ya biya su. Sun rage abubuwa da yawa na visit na wane ne, duk abin da ake jikka 20 yanzu rabi ne, wallahi sun yi ƙoƙari. Inda gwamnatocin da sun ka wuce su ma haka sun kai, sai da yanzu an kai farba. To amma ku ƙara wallahi, tunda ko mikin na wani bai da, wallahi wani bai da. Kuma har yanzu ku ƙara bincike. Kun san mu muna da matsaloli Afirka, in an sa doka babu bin diddigi. Ni na san in an sa ni da ban ce ku sa ni ba fa, wallahi dare guda likita da zan korewa, Allah kaɗai ya san iyakar, wallahi dare guda. Su ma wallahi in sun yi irin binciken da zan yi, wallahi su ma diwa za su kora. Kana iya zakkuwa doktor da ɗan malati malam gashi ko kallon ga bawan Allah kameramar muslim da ya gangara, mu muna tausayi, ya ji mu ne tausayi ba, mu zo wanda likita a ce a ba nan ne ba, ku koma ta malam, haka an kai ta yawo da mu, kamar sai ka yi je kuraje ga ɗan malakinka, kuma doktor ko kallon ko kallo ba ku ijere ta, wai ku ce ga malakai a babu wuri, babu wuri. To zaman mi kun kai, kuma suna da hirarsu da portable. Wata mata malam Rai a hannun Allah, haka sun ka kore ta kuma wai babu wuri. Premier sun a ce babu wuri. Kun ga jami'ai soja, ku sa diddigi, ku bi su, ku yi bincike, gab ku ba mutum salar haka kawai ya zo cikin biro ya sa sanyin gwamnati, sanyin talakawa ne ba, ya zo ya amfani da wifin talaka yana ta wasa, talakan ya zo kuma ko kallo. Akwai doktor waɗanda ba su yi meritan doktoratinsu ba. Su sage fam yawan mobile sunan ma ya kamata a canza musu. Infirme gasa wata kawai wani ya haɗu da ita, wani MC ya ce to ina iya biya miki kwantara na karuwanci. Komi ba ta iya ba. Kuma matsalar ba rashin iya ba, ba a ma son aikin ne, ba a son aiki. Kawai a ce ita infirmiyar ne a shi kenan. Wallahi wata daidai da a hidda jini dai a auna, to malam insha Allah hannunka sai ya ga la haula wala quwwata illa billah. Toka ma a ce babu jini, a toka nan, a toka kamar ba mutum ne, a yi ta sassoka, a yi ta sassoka. Inda ana bin diddigi, wallahi dole mutum ya yi hankali. Dibo likitocinmu na gobe, in ka ji école de santé, école de santé, kaga yara ƙanana mala abun tausayi. Ya kamata ba wai muna zargin ƙuruciyarsu ba, a yara su ne manyan gobe, a horar da su, a koya musu tausayi, a koya musu yadda ake girmama likita. Duk wanda bai tashi ma gwamnati aiki ba, gaska shiga fa aikin wahala ne tukuru. Kawai kana wai komisar mutum ya shigo komisariya wai sai an yi matsawa. Latti da zai shiga komisariya wai bai isa ya tambayi wani polis ina ake kati, sai an yi mai faɗa. Wani ma ko kallo baka ishe shi ba, dai baka yi faransai ba. Ɗana, ɗana, da kai nike magana, sai kuwa ku je komisariya ku gani. Ni wallahi na rance muku da Allah, duk inda an kace gidan gwamnati in ba dole ba, ni ina tsana har a zuci in ta hijab. Wallahi har a zuciya ta in dai Nijar ne wallahi, saboda ka shiga sai ka ga walakanci. Kana shiga za ka haɗu da wani abu na ɓacin rai. Yaushe za mu canza jama'a? Kowa da ya samu wani ɗan biro shi kenan, fuska kawai. Takarda aihuwa insha Allah kan ka same ta sai an baka wahala, an baka wa kuma an amshi kuɗi wanda ka kawo jika to sai ko in ka zo kuma kowa bai gaya ma wata amshi kuɗinka. Wa kabba nan dai na ba wata. Wai takarda aihuwa sai kai wata 6 bayan takarda aihuwa ko a matsayinka na Nigeria. Malamin ana bin diddigi kunci ko simuwa, za a wanke na wancewa, a kori na kora, a tankaɗe na tankaɗewa, a bar ƙwararru. Da kun ga fasiyan da gudu za ku bin shi cikin farko. Ga wani ɗan mala doktor zai mutuwa fa, to ya kama ba ordonan za a fara rubuta mai kuce ci rai ta. Yaushe za mu canza jama'a? Jama'a, yaushe za mu canza? To Allah ya kai mu ran da za mu canza. Ran nan da mun kai musulun, wani jandarmu ke gaya mun watakila ya zo haka wani bawan Allah baban shi ya mutu a hannun shi, haka an kai ta sai da tsohon ya mutu. To kowa ya ce ma ba nan ne ba, a ba mu da wuri, kuma gashi marasa lafiya ne. Kasashen da muke so mu kai gare su mu hi su bunƙasa, su sun huce wurin nan. Mu ɗan shinkafar mu har yanzu ta gagari wani. Shinkafa wai ka sai shinkafa 25 kilo sai ka kwanda murna da an ganka da boto da shinkafa, wai yan fada ma ke jin daɗi yawan shinkafa 25 kilo. Allah ka tausaya muna. Wallahi ƙasar mu kuma tana da arziki wallahi. Wallahi aka kullum ina ba gwamnati shawara, wallahi ana gaba da kuɗi, yanzu dibo kuɗin ga na kredi da ake yi da different different, kun kasa kaɗan ne. Ban ce ana da sa su wani wuri ba, amma na rantse da Allah in an bi diddigi za a gane waɗansu na kaza da kaza, kuɗin ƴan ko kuɗin kaza. So da dama kan miliyon 100 su kai lahiya sundukun gwamnati, to 50 sun sha kwana. Ba haka ne ba? In ana tantama bismillah ai bincike. Ya za a ce director na ma'aikata an san salarcin su turwa san mil kasan mil cikin bezan ya buga etaji hawa 7, sai an ce ma ya yi fata wai harkoki gare sa'a.
Kuɗin talaka dai ne yake ɗan kwana da su. Amma inda ana kai su asusun gwamnati, gwamnati ta sa su cikin abun da ya kamata, ba mu ma kai shekara 10 Nijar ta wanku shi kenan. Duwani nawa ke ma kansu aiki su yi ma gwamnati aiki? Asusu biyu ne, ga nawa ga na gwamnati. Jami'in tsaro ya tambaye ka ya za mu yi, kamar ba gwamnati ta aiko shi ba. To su da ɓarawo wani iri an bambanci? Ɓarawo ya tambaye ka ranka ko moto, ya amshi moto, raina yana da tsada. To shi kuwa kam ya za mu yi? On fait comment? Kai da gwamnati ka yi ma rantsuwa za ka yi mata aiki, kai za ka tambayi TV ya za mu yi? Takarda gwamnati ta ce rubuta mai, shi ke nan ya je wurin gwamnati ya taka doka ya biya kuɗin, kuma a bi su akwai fore su. Duk resin da kaga ana iya tsale shi, to ba na gwamnati ne ba. To resi nawa ake tsalewa? An yi makon tabbas kuma ta kai tsale ta ragai banza ce. Kenan ba da sanin gwamnati ne ba, na gwamnati numero gare shi fa fa an yi contravention 700, to ina kuɗi 700 da sun ka an yi ma contravention kuma a yi a tsage ba, kenan ba na gwamnati ne ba. Haka Fir'auna ya ta yi, yana tsoron ga a zo a yi mai juyin mulki, sai ya ce to a bi gida gida duk mace mai juna biyu a rubuta ta, a yi tasji, an fara awo kenan. Sai cikin ya kai wata na wata 6. Yanzu uwaye addu'ar da suke, Allah gaskiya ta yi samu ɗa, saboda in ɗa ne mutuwa zai yi, kuma ba wanda ya isa ya hana. Amma lokacin Allah in ya zo malam babu dubara. Fir'auna na ta haka kashewa yake, yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Kaga ko da Musa ya ƙwara wa'azin ya zan manzon Allah, Fir'auna bai bar wannan aiki ba. Sai ku kashe ɗiyan muminai waɗanda sun ka yarda da Musa, ku kashe ɗiyansu maza, ku bar mata. Saboda fikra ce ta mutanen farko, ɗiya mace ba ta da kima. Kamar duniya ba wanda ya zo ma mace kima banda Islam. Musulunci ne ya zo ya bayyana mace mutunci, amma an zo turawa da wurin waiwayewa a hidda mace tsirara, a hidda mace tun fibar di matai wai neman tuwo, a hidda mace shiga nan Malanville cikin bato tare da katta, wai za ta je sayan tafoka. Duk ribar da za ta samu cikin tsaida bai wuce turamin. Bakai balaguro tun da annabi ya sa kashe kit'atun min al'azab, yanki ne na wahala. Wallahi duk wanda ya balaguro da ya zo zai ji jiki, akwai wahala, balle iya mace ga ta da jinin al'ada, ga ta da abubuwa, ga haɗurra da yawa, haka kawai. Su wayewa ne suke gani, an hiddo iya mata su ma su hita, e gani sai wane ne mata su yi kaza. Malam, ba wata mace da take kai kawo wurin service face tana cikin wahala, ta gayi ko bata gayi ba, wallahi tana cikin takura. Ko wace ce, saboda ba aikin su ne ba. Duk wanda ya ce ya canza tsarin Allah sunan shi wahalalle. Tsarin Allah shine iya mata suna iya sana'a, musulunci bai hana sana'a gida. A samu wani amini kananta ko mijinta ko babanta yana yi mata kasuwanci, ita zamna take kawai sai kira a saida, a kawo kuɗi ai kaza, ta iya dumcin dara, ta iya turaren wuta, amma ita cikin maza ita ma ce to ni ne shaf ga shafkin mu madan ce shaf, wallahi ba shaf kike ba, na ɗaci dai an kai. Mace ita shaf ɗinta shine mijinta, kuma ita kullum ƙasa zamanta ƙasa shine lahiyarta, shine zaman lahiyarta. To yanzu mun tunda mun juya ma Allah bai, mun ce Allah bai iya ba, to ga mu ga hutu. Weekend kin ma babu hutu, akwai fayan nan haka dan salar kin ma kullu cikin fayan da adasha ke zuba shi. Ka iske mace mai ɗaukar albashi dai san mil san kai mil turuwa san mil masu son mil masu san mil, to ka tambaye ta nawa ake bin ta bashi, ba zan bashi, ɗumki bashi, turare bashi, takalma bashi, umura bashi, hajji bashi.
Har umura za shi. Saboda son suna, mace suna take so. Mace ba ta zuwa ofis ta ga kowace warinta turarenta ya hina ta kamshi. Kuma annabi ya hana su ita da turare. Amma wace mace ta yarda ta hita ba turare ta je ofis? Wace mace ke iya yarda ta rihe jikinta sama da ƙasa ba kamshin turare, ba yi ma wani namiji hidima, ba shahe ma shafi tabul, kawai aiki ya zo da mu, babu bonjour, babu bonsoir, kowa ya wuce gabansa. Nasara na yarda ne? Sai yarda mu. To Fir'auna tunaninsa iya mata ba su da wani kima, to a kashe mata, haka ake ta kashe iya. To Allah maɗaukakin sarki kuma galibun ala amrihi ne. Sai ga Mamman Musa alaihi salam da juna biyu, Allahu akbar, tana cikin ɗarɗar, tana cikin tsoro. To ya za a yi? Za mu kai ga ayoyi. Malam, wallahi in Allah ya rubuta ma samu ko, kwantar da hankali ka, za ka samu. Kuma yarda da kaddara zai hana mutum ya yi hasada. Duk abin da kaga kamar ya shigo hannunka bai shigo ba, wallahi ba naka ne ba. Ko ranka ya ɓaci, shaidan ya zo ya so ka zagi wani, wallahi shi da ya hana maragaci, wallahi ba shi ne, Allah ne ya hana ka samu. Ɗan loto kuwa ku hutar da kanku, ba cikin loto za a samu arziki ba, arziki rubutacce ne wurin Allah. Loto na ta bugun ku, ba ku tuba ku barka da ɗan shekka 8, shaidan ya ce ma ci ba gane ka zo duk alalabe ma jikka 8, kai ta zagin mutane wai talauci adda kwai. Kai baka iya tattalin arziki ba, haka kawai ka zo cikin jikka 8 ka mika mu wani ƙato ya rubuta ma lamba, tun da shi baturen mahaukaci ne. Bature bai yi musan kuɗi ne ba, ba son kuɗi ya kawo su Nijar ba, suna fatar arzikinmu. Inda mun yi su son kuɗi da su za su tallabo arzikin su kawo muna. Ubangiji ta'ala ya ce wa yastahyi nisa'ahum, suna barin matan, suna barin iyansu mata. Innahu kana min al-mufsidin, tabbas Fir'aun ya kasance cikin mabannata. Ubangiji ta'ala ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina stud'ifu fil ard. Allahu akbar. Mun yi nuhin mu yi baiwa, mu yi sutura, mu yi ɗaukaka ga waɗanda ake raunanar da su a cikin wannan ƙasa. Wa naj'alahum a'imma, kuma mun yi nuhin mu sanya su zamo jagorori, shugabanni. Wa naj'alahum alwarithin, kuma mun yi nuhin mu sa su waɗanda za su gadi sarautar Fir'auna da arzikinsu. Yanzu sarautar Fir'auna ta zo ƙarshe, yayi abun da yayi, Allah madaukakin sarki ya kaddarta mai, yayi ta'asa, ya azabtar, ya kashe na kashewa. Ubangiji ta'ala ya ce wa numakkina lahum fil ard, za mu ba su zama a doron ƙasa, mu ba su tamkin, mu tabbatar da su a wannan ƙasa ta Misra. Wa nuriya Fir'auna wa Hamana wa junudahuma, mu nuna mu Fir'auna da Hamana da rundunonin su, minhum, daga waɗannan talakawan Banu Isra'il, ma kanu yahzarun, abunda suke kudu suna tsoro, tsoron da suke yi ga waɗannan Banu Isra'il su samu mulki, su samu sarauta. To Allah yake suna ji suna gani, za mu nuna musu abunda suke tsoro. Allah zai yi in juyin mulki na Allah ya zo, akwai wanda ya isa ya hana? Ubangiji ta'ala ya ce wa auhayna ila ummi Musa.
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه.
Na'am.
فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Da.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allahu akbar.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa auhaina ila ummi Musa, mun kai wahayi zuwa ga ma'aifiyar Isa, ma'ana Musa alaihi salam, tana da juna biyu. Musa yana nan daram daƙam a cikin cikin mammarsa.
Uwar tana ɗarɗar, tana ganin aihuwa an zo dab da aihuwa, to in na aihu kashe ɗana za a yi. Sai ga wahayin ilham, Allah ya mata wahayi, an ka tutsa ranta, an ardi'ihi, in ce sabka lahiya, ki ɗauki yaron nan ki shayar da shi, ki bar tsoron kowa. Allahu akbar. Ubangiji ta'ala ce fa idza khifti alayhi, idan ki ji tsoron ga wani abu ya cutar da ɗanki, fa alqihi fil yam, to ki saka shi a cikin kogin nan, a cikin tekun nan, sashi a nan, mu za mu kula da shi. Akwai mai iya faɗa da Allah? In kai kana tsoro, Allah ya ce sa ɗanka cikin ifa. Kullum ina gaya, in Allah ya sa ka aiki shiga, ba ka tozarta. Azumin da mun kai mun mutu. In Allah ya ce ka yi, ko da wallahi da azumin a ce Allah ya kaddarta wata ɗaya za a yi ba a ci ba a sha da darko da sahi babu sahur, wallahi babu mutuwa. Balle da an yi magariba muna shan ruwa ka ƙato gingime ne da ɗan fiya wata wai ilfar gare shi. To kayi kunya, azumin ya huce. Kuma sai Allah ya nuna mana mu'jizarsa cikin zahi kamar ba zahi ba. Kai wani iko sai Allah malam. Kan Ramadan malam wani irin zahi ke bugawa, sai an ya bana azumin, sai azumi ya ga kawai abun ya juya. Allah ya canza yanayi. Masu ketar sai da galas sun kai kunya suma, waɗanda sun ka saye firigo da bashi don su bugi masu azumi. Allahu akbar, to ku je ku biya bashi. An tana da sabon firigo don a sai da galas da tsada. Allahu akbar, ina ruwan Allah. Kullum a shiga da niyya kyakkyawa. Allah ya ce fa alqihi fil yam, ki jefar da shi a cikin wannan kogi, wala takhafi, gadda ki ji tsoro, wala tahzani, garranci ya bace. Wallahi duk waliyin Allah ba tsoro ba ɗarɗar gare sa. Alƙawari ne Allah ya yi. Ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce ku saurara, inna auliya Allah, masoyan Allah, mashibintar Allah, waɗanda Allah ya jibinci lamarinsu, waɗanda Allah ya so su, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Radda za su mutu ba tsoro tare da su, ba ɓacin rai. Malam, duk wanda ke son ya samu kariyar Ubangiji to ya bi Allah. Duk wahalar da ɗan adam zai haɗu da shi na rayuwa, waliyan Allah, Allah bai tsoratar da su. Duk wani ɓacin rai Allah zai magance musu. Ubangiji ta'ala ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu. Radda za ka koma wurin Allah, ka tuna da kana da yara kanana, ka tuna kana da kaza ba su girma ba, za a ce ma kai je kwanta lahiya, Allah zai kula da bayanka. Kawai sai abun da Allah ya saka, Allah kuma zai cika ma alƙawarinsa. Annabi ya ce ma Abdullahi dan Abbas, ihfazillaha yahfazaka, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Ba wanda ke iya bakan shi kariya, nemi kariya a wurin Allah. Ka kare dokokin Allah, Allah zai kare ka. Allah ta'ala ya ce mun ka ce mata idan ce ji tsoro to ki saka shi cikin wannan kogi, gadda ci tsorata kuma gadda ci samu ɓacin rai. Inna radduhu ilayki, za mu dawo da shi a gare ki. Wa ja'iluhu minal mursalin, kuma za mu sanya cikin manzanninmu. Yana jariri, an yi mai ɗan adaka karama. Waɗansu malumai suna kafinta, waɗansu ci Isra'iliya ce, ta je wani kafinta, ci ai min ɗan adaka, ai ɗan huda. Ya tambaya, adaka kuma da huda, kusa na iya shiga? Ci a to amana ce, ban za ka gaya ma kowa aihuwa ne na samu ɗa.
Ina gudun ga a kashe shi ciki zansa. Tana tahiya gida kawai ya kama hanya gidan Fir'auna dan ya samu lambar yabo. Masu ba da haƙiƙi sun kace yana zakkuwa kawai ya zan kurma. Allah ya hana mai magana. Sai ya shigo ya ce to lahiya a ya fita, yana fita baki ya saki ya dawo ko Fir'auna ya ce a bulale shi, mu za a yi ma izini. Shi wai munafiki ya je ya gani. Lamari ne na Allah. Ana ta fakiri, ana shiga gida-gida, dama an santa da juna biyu, kenan dole za a bi diddiginta, ina yaron nan cikin ya zube mai bacewa ya yi. Kaga kawai ƙarshe ta sallama lamari ga Allah. Wallahi uwa na son iya. Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce ma annabi bayan fitar ku wata baiwar Allah ta zo almajira da iya biyu. Aisha ba ta taɓa aihuwa ba, ana mata alkunya da Ummu Abdullah, ba ɗanta ne ba. Ya halatta tun ba kai armi ka ce a sa ma sunan baban wani, sunna ce ta manzon Allah, ko mammar wani, ya halatta. Ta san mace in bata aihu ba tana ganin al'ajabi tsakanin mata da iyansu. Matan dawa to yanzu ma akwai ɗaiɗaiku don ba a haɗa. Yanzu kawai yawan su matan dan ake aihuwa ba, kawai aihu. Malam wata in tan mari jariri saboda wai an kange nono ta wani mari, wata hadda kulli. Wallahi yaron gana bani takaici kamar in makure shi in kashe. Sai mun tashi kallon filim sai ta wata ran sai na kashe shi. Matan TikTok malam, yaro na son nono ana la'antarsa. Wallahi da uwaye dibo yadda suke son yara, dibo yadda suke ba da nono haulaini kamilaini. Da uwa malam ba ta gajiya da shayarwa shekara 2, kuma yau mu tunanin mu mun hi su koshi. Su da malam bisa akwai masu sa bisa su sa ruwa su sha dan yaro ya samu nono. Yau akwai wane ne wane ne ni'ima ga ordevr ga unificator, wata da climatiseur, wata wai ba ta shayarwa. Oh, ka san maza da mun tsuhu arme ke shiga hankali. Ita kullum arme, wai ga ayi arme. To ce ma Allah ya shahi dokar. In ba arme kina zakuwa. Kuma duk wanda ba ta son ta tsuha ta tsaida rana wuri guda. Ba ki ga gwabraye mata ba in shekara 50 sun tsuha mai ko ba su ba arme ke sa a tsuha ba, yau da gobe shi ke sa a tsuha. Kuma da shekaru sun tafi, ko an yi muwan ko an canza sabuwar takarda aihuwa an rage 10, wurin Allah dai babu ragowa. Ta gangara ake lahira dan yan bariki ragewa suke. Never never never, ba ku yi ma Allah wayo, Allah ya sarar da kun ka zo. Wai mace ta tatso nono saboda sarbis ba, kamar akuya ta sa cikin biburan, a sa cikin firigo a bar kaka laman ma to mami mun tahi eh ayi muna addu'a, waje addu'a za a yi muku. Neman shinkafa, Allahu akbar. Wata malan ta shiga wai an sanya ma kwantarakiyan hau wani ƙauye can cikin daji, wanda wallahi an ce ta je ta nemo hadisi guda kashe ta dai za a yi. Amma saboda sasan mil ne ko ne ake ba talakawan nan bayin Allah ɗan kwantaraji, Allah ya tausaya muku, Allah ya nuna mun kun samu talar mafi a'ala a cikin Nijar, da ku da soja da likita, amma sai an wance fa, ba haka kawai su soja normal su a basu, tunda dole da kaje Tondibiya za ka yi hankali. To likitoci su ma ya kama a fara kai su Tondibiya a koya musu. Ba ka ga soja likita da soja civil ba ɗaya ne ba, shi bai wasa da malar, wai har civil na son ku kai likita soja, ko ran nan likita soja a ƙarshe na an ka karɓe mu, bawan Allah yana kwana wurin turuwa zardi mu sai an buga kawai ya karɓa, bai ce babu wuri ba, amma duk civil kakaf koran mutum kai. To a fara kai su can a gurza su, masu an sanya ma kuma a maido su su samu nivo. Tun da yanzu ne da yawa ba karatu ne suke ba, an ho an ba ai ta jayo mai da cikin kala, yara ba su san komi ba, Mace malam ta bar ɗakin armenta sai ta yi wata 3 in ba a biya ta ba, kuma tana can daji. Kuma matsalar in an ce daji ba ita ba madan ce ba, a ni ba ban da arme. Dan ƙauye wanda ya hito wurin dinariya ya dan samu kuɗi, ɗakin madan yake hutawa, akwai ɗan venti faifanu solar. Shi wurin shi budurwa ce, ita kuma wallahi tana da mijinta. Allahu akbar. Kai akwai hisabi kiyama malam. Mai ɗan moto kuma inspector ko wade ne yana yawo madam mada in kina son affectation sai kun yi ɗan harka a wurga shi. Yanzu mai samun 100 mil, mai samun turwa 100 mil mace da wadda take gida zamne ta samu miji nagartacce, ba maragaicin miji ba ma. Ka san cikin maza ma akwai maragaita, yan dila, yan loto, ba su bari, babu karin sahiya, babu na rana, babu na bai. Shi zamne yake mijin hajiya a cida shi, ba irin su ba. Miji dai mai karɓar sunan miji, mai badawa. To ta kiyasta abun da kike nan ga samu a ɗakin ki da waccan ɗan sarbis, wallahi sai hita. Ba yarda za ki ba fa, yalla sai kin kusa mutuwa ko bayan mutuwa ki yarda. Lokaci. To Allah madaukakin sarki ya faɗa ma wannan baiwar Allah, mammar Musa, za mu dawo da shi kuma za mu saka cikin manzanni. Allahu akbar. To yanzu ga Annabi Musa cikin teku, wal iska na bugawa. Allah ya yi umarnin iska ya kai shi can gidan Fir'auna. Nan ya tsaya tak, faltaqatahu alu fir'auna. Fadawan Fir'auna su sun ka cinto wannan yaro. Ana buɗe kai, yaro ne wa jariri ne. Ana cikin wannan magana sai matar ta ji hajiya oga ba. Ka san dukkan gararre matar shi ita ce shafikin shi. Allah ya iya adalci malam. Wallahi da ka kangare ma Allah sai Allah ya baka matar da komai sai an je wurinta. Wallahi ku bar wahala. Yaro in an ce ma je wurin hajiya ta ka nemi lamba wurin hajiya, duk abun da kake so in an ce a baka za a baka wallahi. Alhaji sai sabuwar motar hajiya ta yawon gaba sai min ba a ba dan gardin yan nan bai magana fa. To kai kai doki gobe ka amshi karta ka canza sunana. Malam in hajiya ta tsoka cikin gida to malam buƙatar ka ta biya. Allah ba ka kima Allah sujjada ka zo gaban mace tana kuka kuma matar ka ba. Wallahi akwai matsala. Kun ba a yi musu sihiri ba, kamun Allah ne. Fir'auna ba a yi mai sihiri ba, ya ƙi bin Allah ne, Allah ya sa mai tsoron matar shi. Wani namiji ka rantse da Allah ko wani irin soyayya ce wanka. Kuma mutum da gara da ba gara da gara da gara da a efol mace karama ta sashi kuka. In ya zo kwamfani kuma malam ka wuce ba kai mai a punition kai ya za ka yi kwamandan ba sai nugo empoli gida ne bai samu wanda ba da gida ba a hidda mai ronjet balle a yi mai tsire. Bawon Allah kari ma shi zai buga ma kanshi, matan na can kwana ba a talla hajiya in tana kwana. Kuma tsalar sai ka kawo a kilga a hidda abun da ake so a maida ma sauran. Da ka hito gari kuma a ce kawo wayarka a yi binciken wayarka, wace ce wanka? Sai ci a wallahi ke makozin wallahi babu komi tsakanin waɗansu maza na wahala wa duniya wallahi. Amma su sun ka shayo maka wai ka zo kana son arme ka tambayi aboki ka wai ya ake arme. A'a, ku bi Allah. Duk wanda ke son Allah ya hidda mai tsoron matar shi a zuciyarsa, ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah. Allah ta'ala ya ce faltaqatahu alu fir'aun liyakuna lahum aduwwan. Lamul aqibati malumai sun ce dan wannan da zai zamo musu maki a ƙarshe, amma su ba su sani ba, amma a ƙarshen aqibatul amr zai kasance aduwwan lahum wa hazanan, zai zamo bacin rai a gare su. Inna fir'auna wa hamana, lalle fir'auna da prime minister kin Haman wa junudahuma da rundunonin su kanu khati'in, sun kasance masu kuskure. Nan kuma lokaci ya kai tsaye masu fir'auna, har fir'auna ya ce a kashe ta, ta la taqtulu, ta la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Sai to babu komai hajiya, haka za a yi, za mu ashe shi ne gudun abun da ake. Kuma Allah ya turo shi gidanku, ku za ku ci da shi.
Eh, malam, ina kira ga duk wanda ke zamna gidan danginsu, gidan kuzan ko gidan fami ko gidan ku, kana cikin jarrabawa, gaska damu, Allah zai ɗaukaka ka. Ɗiyan gidan a ba su abinci mai kyau, kai ko a sama cikin kwano mai lamba ɗo ciki. In dai akwai rayuwa ko wallahi sai sun komo biɗa wurin ka insha Allah. ‘Yan aiki da yawa an ka walakanci gaba ɗaya kakaf gidan ɗan aikin ne yanzu shi ke ɗauka. Wani familin ka je ba kansa gidan shi malam, sai ka ga wani da baka taɓa gani ba. A gaban idon ka za a nuna ma kai ba ɗan gidan ne ba. Kai tashi kwana ka samu ɗiyan gidan kuma ci ko kwanta na fafi kai kwanta ba da kai sai kai wanke wanke. Namiji ma yana shara amma ba ɗanta ba. To yi hankuri, yi mata shara. In an baka kuɗin kari a hannun hajiya ake ba da kuɗin kari, ba ta baka muguwa. Gaka ga ya maku zankin ka, yi hankuri, Allah na tare da kai. Ba a samun ɗaukaka sai an shiga jarrabawa. Duk annabawan Allah, duk wanda kun ga sama ku tambayi tarihin shi, ya shiga cikin wahala. Dibo annabawan Allah malam, a aihi mutum amma jarrabawa ta kai shi ya zamna gidan makiyinsa. A gidan Fir'auna Musa ya tashi, a bashi nono, mamashi ke zakwa ta ba da nono kuma ana biyan ta dole.
Kuma ɗanta ne ba ku ya ce ba ne to kashe. To shine duk abubuwan suka gabata a Niger an yi control, an ka armement, base militaire français, américain, wani anti had anti coup d'état an ka so ai fa sai yawo kan ku yi kayan anti coup d'état ku yi talakawa aiki. Yanzu talacin ya ruwan shi da juyin mulki, shi ya hitar lahiya ya dawo lahiya. Ni ke kawo juyin mulki jama'a ba rashin adalci ba. In akwai adalci mutum ya kai juyin mulki a goya ma baya, talaka ma za su yi ma albarka. Amma da kun ga talaka na maraba da abin, to talakan ya wahala ne. To ku da kun ka zo. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.